Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Tirka-Tirka. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke ɗaukan maudu'i wanda muke gani shine daidai kan gaba. Mu kira masu ruwa da tsaki, masana, domin sharhi da fashin baki akan yadda suke kallon al'amura. Kuma mu ba su dama domin ilmantar da al'umma. A wani karo ma akan samun saɓanin ra'ayi tsakanin su masanan, ya Allah kowa da yadda yake kallon al'amari. Yau za mu tattauna wani maudu'i wanda muna gani al'amari ne ko kuma maudu'i babba, wato maudu'in da ya jibanci matsayin wakili mai zaɓe, wato ma'ana delegate. Idan akwai siyasa ko kuma shekarar da hankalin al'umma ya dawo akan tasiri da muhimmancin delegate ga harkar zaɓe, shine shirin da ake na zaɓen shekara ta 2023. Bana mun ga yadda delegate suka samu matsayi irin wanda mutane da yawa ba su taɓa sanin delegate na da wannan matsayin ba. An yi ɓari da kuɗi, an ba su dama. Mun gani a wasu jihohi kamfen delegate aka yi cikin gidaje, ana kawo musu raguna da madara da abinci kala nau'i wanda suka so. Mun gani inda aka ɗaukar delegate a tahi Abuja Eagle Square zaɓen firamare na shugaban ƙasa, a nemi delegate na jiha gaba ɗaya ce an sace su, an kai su wani wuri an aje. Mun ga yadda aka yi barin kuɗi bisa ga zargi na cewa ana ba delegate miliyan 11, miliyan 20 domin su je ƙuri'a ta zaɓen shugaban ƙasa. Jihohi daban-daban, musamman inda aka fafata ga zaɓen primaries, mun ga yadda delegate sun ka dama a karɓi na wannan, a karɓi na wannan, a karɓi na wannan, kuma dukkanin 'yan takarar na a musu alƙawari. Mun ga scenarios, wato al'amura da dama waɗanda suka bayyana a Kano. Mun ga wanda an ka anshe ma kuɗi sama ga naira miliyan 40 da wani abu, ba a jiha mai ƙuri'a ko guda ba. Ya je ɗauki ƙungiyar mahorauta su 300, ya bi delegate gida-gida ya karɓi kuɗin shi da karnuka da adduna da wuƙaƙe, ya bi su sun ka dawo mai da kuɗin shi, ya yi recovery kuɗi sama ga 80%. Mun gani inda an ka samo wani ɗan siyasa wanda delegate an shi kuɗi ne ya ci karo da shi sama hanya, ya kama bugu ne sai da ya kai shi ƙasa. Mun gani inda delegate ya zo ya kira ciyamomi na runhuna, sun ka dawo mai da kuɗi ne, ana recovery yana karɓa. Mun gani waɗanda na koka cewa delegate sun an san musu kuɗi su dawo. Abinda muke so mu yi sharhi a kai a wannan tattaunawa shine, idan dai za a ce waɗanda da aka damƙa ma amana su je su zaɓo ma talaka shugaba mai inganci wanda zai zo ya riƙa kambun mulki, ya canza musu rayuwarsu, ya inganta ilimi, ya inganta kiwon lafiya, ya inganta sha'anin harkar tsaro, za su koma hotel-hotel ana biyar su, ana ba su kuɗi domin su je su zaɓi shugabanni waɗanda ma an ruɓaɓɓi ga bisa ƙiyasi na al'umma saboda kuɗin da za a ba su. To ya kamata mu san cewa demokaradiyyar mu tana cikin barazana da haɗari. Baya ga wannan, ko ni ne matsayin wanda zai tsaya takara, ni tabbatar da cewa ko ban cancanta ba, in ni saci kuɗi na gwamnati zan iya zuwa in biya delegate su zaɓe ni. Babu dalilin da zai sa mu bari mutum mai inganci mai kirki ya samu kujerar shugabanci, domin mun san kuɗi suna tasiri. Me yasa ma tsarin kundin dokar zaɓe ta Najeriya ta yarda da tsarin delegate? Wai me yasa ba za a bari talaka ya bi layi ƙato bayan ƙato ya zaɓan ma kan shi shugaba based on membership na jam'iyyar shi, domin a kai ƙarshen barin kuɗi? Mun gani 2019 da aka gwada ƙato bayan ƙato a jihar Zamfara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Talakawa suka zo suka jajirce, suka yi tsaye domin su zaɓi shugabanni waɗanda suna ganin su adda inganci. Akwai masu ittifaƙin cewa bana idan aka samu rubabbin shugabanni waɗanda ba su cancanta ba, to kashi 80 cikin 100 ya kamata talakan Najeriya ya yi kuka da delegate. Domin mun gani yadda aka zo a an so miliyan 20, an so miliyan 11, an shi miliyan 10, duk na ɗan takara guda, kuma kai dai delegate ƙuri'a guda gare ka. So wannan abun ya jawo hankalinmu, muka ga ya dace mu kira masana wannan ɗakin domin tattauna wannan maudu'i. Shin akwai wai me yasa a siyasar Najeriya aka yadda da tsarin delegate? Shin ya ma kake yi ka zama delegate? Don muna da labari wasu an ce kuɗi ma suke biya domin a ba su dama su tafi a matsayin delegate. Shin za mu iya yin siyasa in babu delegate a zaɓi shugabanni na ƙwarai?
Tsakanin shugaba mai sace kuɗi ya ba delegate ya jefa mai ƙuri'a, da shi delegate da ka ansa kuɗi ya zaɓi rubabben shugaba ko bai cancanta ba, da shi talaka da aka zaɓo ma rubabben shugaba makasan gami a bashi ₦1,000 da turmin atamwa da dafaffen abinci ranar zaɓe ya zaɓi rubabben shugaban da delegate, to wahi illa da muni wajen lalata shugabanci? Wannan dai tambaya ce da za mu jefa ma masana da muke da su a nan ɗakin domin mu ba da dama mu fahimci ina illa take. A hannuna na farko akwai ɗaya daga cikin jigogi a jam'iyyar PDP, Alhaji Nasiru Bamanga, yana nan a ɗakin kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda za mu tattauna, domin jam'iyyar PDP tana ɗaya daga cikin jam'iyyar da aka zarga na yunkurin ba delegate kuɗi su yi abin da sun kai a zaɓuka na matakin jiha da kuma matakin ƙasa. Akwai a dattijo tsohon darakta wanda kuma ke bibiya al'amura da fashin baki akan sha'anin harkar siyasa, Alhaji Sama'ila Mudi Tsafe, yana nan matsayin kanci kuma zai yi sharhi ba don yana cikin wata jam'iyya ba, amma matsayin mai fashin baki domin ya yi ma al'umma bayani iya fahimta shi wace illa yake ganin siyasar delegate na haihuwa wajen lalacewa shugabanci. Akwai Comrade Awal, yana nan shi ma matsayin kai ne yake matsayin shi na comrade dan gwagwarmaya, za mu so mu ji ya yake kallon tasirin delegate ga sha'anin harkar zaɓe. Akwai ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, a Honorable Suraju Haske, yana ɗaya daga cikin jigogin da muke da su a siyasar jam'iyyar APC, kuma tun da aka dawo 1999 da su dai aka ta yi in ba awon ga fatin ana nan. To akalla za mu so mu ji mai experience ne, musamman a bana wani tasiri yake ganin siyasar delegate ta yi. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, kuma kai tsaye za mu fara da za mu shiga cikin gundarin shirin. Cikin ku ban san ta ina zan fara, in fara da 'yan siyasa ko masu sharhi?
Yadda ka fara dama.
To barista, kai ɗan siyasa ne, a ganinka wai mai tasirin siyasar delegate?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda kai shinhiɗa, dakta, ita siyasar delegate wani tsari ne wanda doka ta aza shi. Akwai tsari na zaɓe, tsari na tinke wanda aka ce ƙato bayan ƙato. Wannan za a bi al'umma su zaɓi wanda suke so a hitar da gwani. Akwai kuma tsari na a zaɓi wakilai waɗanda su za su je su zaɓo wanda zai zaɓo, shine wannan na delegate. Sannan akwai tsari na sulhu, a yi consensus a hidda mutum guda a ce an kai ƙarshe ga wani. In muka diba kamar shekarun baya, ai mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce shi bai son harkar delegate, ƙato bayan ƙato an kai, ko wace ward za a je masu son Buhari ko menene za a jara a bilayi. So wannan tsari na delegate tsohon tsari ne wanda an daɗe ana cutar da al'umma da shi, amma ba a san tasiri ne ba irin wannan lokacin saboda harkar social media. Can da in an ka cuce ka Kaduna, Kaduna an ka cuce ka, na Gusau bai sani ba. In an cuce ka Kano, na Kano bai sani ba, na Zamfara bai sani ba. Amma delegate ya daɗe yana illa a Najeriya. Bana ne albin ya hito ƙarara saboda za a ɗauko wannan ya ɗauko 'yan daba ya yi recovery, wannan ya zauce dan hawa sun yi kuwa ta hauka. Wani ya yi ihu, ya yi ihu, ana la yana kiran delegate, delegate, ana riƙe wani yana kiran delegate saboda ya ba da kuɗi ya ce sun tace shi, bayan sun tace sun ka cika wandonsu da iska. Nawa sanata tsohon wani jami'i ne suka aka matsa mai hito ya cancanta da an ka anshi kuɗi an ka bashi. Duk irin wannan scenario ya faru wurare da yawa. So ita siyasar delegate ta daɗe tana illa a Najeriya. Saboda abin da ke faruwa, mutanen nan da ake zaɓa a matsayin delegate ba su samun komi cikin siyasa sai shekarun nan 4 sun ƙare, a ce kai a delegate ka ta zaka wasa yukakka ka samu abin da in ka samu kuma sai bayan wata shekara.
Subhanallah.
Ka ji inda babba illa take.
To.
Amma in za a ɗauki delegate ma doka ta yadda a nemi responsible people waɗanda sun kasan zahin al'umma, sun kasan ciwon ɗauko shugaba wanda bai cancanta ba. Misali, yanzu kaga cikin Electoral Act an yi sassabe, babu constitutional abin nan, delegate ɗin dole sun kasu kashi-kashi. Amma yanzu duk an rage musu yawa. Akwai tsohin 'yan majalisa na tarayya, statutory delegate and non-statutory delegates.
statutory delegate,
In kan lura waɗannan duk sun zama An yi abolition wannan system, an takaita yawan delegates din. Sannan bancin shi an takaita, to ya kamata a ce tun da
Ina ji yanzu kamar na national an ce one delegate per local government.
Per local government.
Yes, ina ji delegate 776 za su je su zaɓi Buhari, wai su zaɓi shugaban ƙasa cikin, yes.
So kaga irin haka in aka ɗauki mutane ba za a ji irin wannan abun, amma an zo tsari ga shi nan non statutory, statutory, ga tsari, ga mutane nan zai yawa. To ai an daɗe ana kasa kuɗin, bana ne da mutane sun ka rage yawa.
Ok, sai an
sai volume ɗin kuɗin ya ƙarewa ga individual da za a bayarwa. Can da in za ka rabe mutum 25, miliyan 20, yanzu mutum 5 ne za ka rabe ba.
Na.
To volume ɗin zai ƙarewa.
Kamar yanzu mun ji an ce lokacin wannan na PDP da an ka gama, kamar ana raɗe raɗin akwai ɗan takarar da ba da miliyan 20, akwai wanda ba da miliyan 11 ɗai, akwai wanda ba da miliyan 10 10 fa delegate fa.
Duk wannan batun yana iya yiwuwa gaskiya, yana zama ba gaskiya ba. Ana exaggerate indan kuɗi dai an ansa. Muhallin shahid, an anshi kuɗi.
Na.
Amma nawa ne an dai ansa, kuma abun ya saba ma hankali da ka'idar shari'a da komai.
Na.
To wannan issue din ba za mu hita cikin wanga kangi na rashin samun shugabanni na gari ba sai da aka kawo da irin wanga tsari Shi yasa Najeriya ta zama a failed nation.
na delegate.
Komai za ka ga an kare, za ka ga zero.
Subhanallah.
Shugabanni sun san yadda sun ka kai, sun san abin da sun kashe, da ka hau abin da ka kashe shi za ka fara Ka yi recovery.
Maganar recovery.
Sannan miya interest, sannan mi za ka tanada don gobe in delegate ya sake tahowa ka sake bashi dan a yi a walwale.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata a ce wannan tsari yadda aka sha wahala ta kuma aka gan shi ƙarara, to al'umman Najeriya a haɗu gaba ɗaya a samu like mind su hito da wani tsari wanda za a yi rubutu ga gwamnati a yi tsaye a yaƙi wanga tsari. A hito da tsari tun da dai ai akwai kafafen da aka jin ba ra'ayukan mutane.
Ƙwarai ku.
Su yi electoral act ɗin ga ai mutum ya yi shi.
Ƙwarai.
Kuma mutum ka amending ɗin shi, kuma akwai ƙa'idodin amendment. Sai a bi masana masu ilmi da masu son kawo ci gaba ga ƙasa, a hito da tsarurruka waɗanda za a yi amfani da su don kawo sauƙi ga wannan tsari. Saboda ba hujjar da mutum guda zai ta bayan ya kwalhe sannan ya bar mutane cikin bala'i.
Wallahi tallahi cikin bala'i. To, comrade, me za ka ce? A tambayar dai guda ce, a ganin ka me tasirin siyasar delegate?
To alhamdulillahi, kamar yadda wanda ya gabata ya bayani, su delegate su ne fitinan mu a ƙasar nan. Su suke zaɓar mana shugabanni wanda suke ba mu matsala. Kamar yanzu maganar da ake na kuɗi, dukkan mu nan mun sani. Na ɗauki miliyoyin kuɗi na bayar. Ana tunanin yanzu in na zo Allah ya bani mulki, ba kuɗi na zan dawo da su ba tukuna, sannan in nemi riba.
Kamin ma ka yi tunanin.
Kamin in ce wai zan yi wani abu. Delegate, kamar yadda majalisar dokoki suka nemi gyara ta ƙasa, shugabanni ba su so a yi wannan gyara. Tunda an yi moving motion akan issue na wannan matsalar. Wanda daga ƙarshe mun yi tunanin kamar yadda aka ce za a yi ƙato bayan ƙato, wanda wannan shine mafi alfanu ga al'ummar Najeriya. To amma daga ƙarshe su ɗin suna da wani interest na daban, suka ƙi bari shi mai girma shugaban ƙasa ya bi ta kan wannan matsalar. Wanda daga ƙarshe abin bai yiwu ba. Wanda kuma a haka babu randa talaka zai sami yadda yake so a ƙasar.
To amma yanzu kai a ina ji kamar yadda kuke ji a an yi primary election musamman a jam'iyyar PDP. Wa'anne bayanai kun ka ji na abubuwan da kunnuwan kuna ji muku game da abin da ya danganci ka tobarar da delegate sun kai?
Well, kowa ya sani kuɗi aka dinga amfani da shi ta ko'ina. Duk ɗan takarkarin da suka zauna a jam'iyyar PDP wanda suka yi kuɗi suka yi amfani da shi. Kuɗin wannan ya fi na wannan. Kamar yadda ka yi bayani a shimfiɗarka, delegates ɗin nan sace su ake yi. Ka san yadda ake sata kuɗi, haka ake sata delegate. Ka zo, me zan maka, me kake so in baka, me za ka bari gidanka, me kake so ka ci. Ana tarairayar delegate kamar kwai. Amma at last waɗannan da suke tarairayar delegates ɗin nan su ne kuma matsalan. Kuma su delegate ɗin nan sun sani in an ba su waɗannan kuɗin za su jefa da kansu da 'yan uwansu cikin wani bala'i na shekara 4 da za ta zo. Amma su ba damuwarsu ba ne, tunda su they are all after a ba su kuɗin na yanzu. In an ba su, ba su damu da halin da al'ummar ƙasar nan za su shiga ba. Saboda me? Saboda sun samu biyan buƙatarsu.
To, comrade, ni za ka, sorry, na ce to honorable ba comrade ba.
Honorable, me za ka ce game da tasirin siyasar delegate? Akalla na ganka a hedikwatar jam'iyyar PDP, ka ganin ma idanunka abin da ya wakana. 'Yan takara huɗu, kowa na irin nashi siddabaru da dabarar da zai ranar zaɓe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waton zan fara da tambayar da kai cewa me a tasirin delegate a siyasa. Zan fara da wata karin magana da Bahaushe ke cewa sawun giwa ɓadda na raƙumi.
ya
Duk ɓannar da ka gani Najeriya ta samu ruɓaɓɓen shugabanni, delegate a sanadiyya. Kashi 60 cikin zaɓo shugabanni, wato bara gurbi, daga delegate. Kashi 40 ɗin talakawa ka zuwa wurin zaɓe ranar zaɓe su ida. Dakta, kamar yanzu a ce nan mu shidda ɗin nan duk 'yan takara ne. Wato shi delegate ya zama kamar karuwa gidan siyasa.
To.
Eh, ai karuwa duk wanda ya taho nata ne. Mu nan duk shidda ɗin ga duk delegate na ya ansa kuɗin. Kuma ya sani mutum guda zai zaɓa cikin. Zai anshi na Zai anshi nawa, zai anshi naka, zai anshi nashi, zai anshi duk an sani.
Alhaji Sama'ila.
Kuma ya sani cewa ƙuri'a guda gare shi kamar da kai shi. Idan ga mutumin kirki, ga mutumin banza, delegate zai anshi kuɗin mutumin banza ya zaɓe shi, mutumin kirki kuma ya tafi. Da haka shi zai kawo ma talakawa mutumin banza a matsayin ɗan takara. Su kuma mutane party, members na party, an je an yi zaɓe, an kada mutumin kirki, iyaka ka ji ana ta surutai cewa ai ya amfani da kuɗi, ya yi amfani. To su kuma ranar zaɓe, maimakon su nuna ma delegate cewa ya yi ɓanna daga baya,
sai su zaɓi da contrary.
Yawwa, maimakon talakawa su nuna ma delegate cewa ka yo ɓanna baya, wannan zai taimaka gyara siyasa. Dan party in aka zo ranar zaɓe, ɗan takarar da ba na ƙwarai ba ya faɗi. Me yasa kuka kada shi? Mutumin banza ne an taɓa. Malam Anas, kowane constituency, kowane polling unit, yanzu duk mutanen da a tsakanin polling unit, tsakanin PDP da APC da kowace jam'iyya, kowa ya san mutumin kirki cikin unguwarsu. In cikin PDP yake, in cikin APC. Da akwai wanda aka ce yanzu wai kowa amana unguwar ga, in zaɓe za a yi, akwai wanda yana iya cin zaɓe. To an zo an ce ga mutumin kirki, ga mutumin banza sun fito takara. Delegate ya zaɓo muku mutumin banza. Ranar zaɓe kamata ya ku nuna mu wannan jam'iyyar cewa abin ga da kun ka ba mu ba daidai ba ne, ba shi muka so. To amma ɓannar saboda fati da aka yi, sai talakawa su kuma su ƙi da cika ma delegate buri. Ai yau da a ce idan aka zo zaɓen ɗan takara, delegate ko ya baka kuɗi, mutane ranar zaɓe ka da kai za su yi. To wani zaɓe ya zo, wa zai ba delegate kuɗi?
Gaskiya babu.
Kaga irin wannan shi zai yi eradicating ɗin corruption. Dan siyasa tana faruwa ne daga sama, kamar yadda ni bayani. Abu na biyu, ko da yake kaya da tambaya ne akan tasirin Yawwa, to wannan shine tasirin delegate, shi ka kawo wa mutane rubabben shugaba.
Tasiri, ai muna tambayoyi ne. Mafi akasari.
90, 60%. Su kuma talakawa ranar zaɓe yawa ne ga su.
To, ranka yaɗe, ka dai ji.
Eh, to jama'a, assalamu alaikum. Gaskiya magana, ni ba haka na hange shi.
To.
Delegate shi wannan wakili wa wakilta shi. Kullum matsalar Najeriya sai mu ta ɗaukan matsalolin at superficial level. Kamar yanzu ana magana kila ana son resource control, shi zai solve problem. A'a, a gyara constitution, shi zai solve problem. No, that is not the problem. Su waye ke operating? Wa zaɓi delegate ya zama delegate? Misa ya zaɓai. Yanzu misali, in muka koma matsalar delegate, Gudaje ya yi bayani. Perhaps in muka cire siyasa, muna ɗaukar Gudaje yana ɗaya daga cikin 'yan arewa a National Assembly ɗin waɗanda muke ganin suna iyakan nasu ƙoƙari na faɗin gaskiya da fayyace gaskiya. Amma saboda shina da bambanci da gwamna,
an ga kasa zaɓe.
Gwamna single-handedly shi ya zaɓi delegate waɗanda tabbas an san waɗanda za su yi dancing to the tune na gwamna ne, ba waɗanda za a bari su yi tunani ba ne. Aka je suka kayar da Gudaje.
Subhanallah.
Mun ga inda leadership ke da kyau. Misali Borno. Sharif ya zauna da jama'a, ya kuma waɗa ma jama'a because yana da good intention.
Sharif ko Zulum?
Sharif.
Ok, Ali Modu Sheriff.
Ali Modu Sheriff.
Yes.
Ya ce ya tabbatar da Zulum ya yi shi. Ya tabbatar da honesty da integrity na Zulum. Zulum ko kuɗin takara bai da. Amma Sharif saboda yana da kishi, yana son ya samar ma Maiduguri abin da adda kyau.
Kashin
Shatima.
Kashim Shettima, Shettima, Sorry.
Kashim Shettima, sorry. Kashim Shettima ya tsaye ya sa duk 'yan takarar nan suka ja idan sun tabbatar da zahiri, kamar yadda Honorable ya ce, ko a unguwa ake cewa ana neman dattijo.
An san.
An san wanda a dattijo ko cikin dattijai. So tsarin, ni ina iya cewa ma matsalar delegate ai shi representation, waccan matsalar da muke tunanin ƙato bayan ƙato, ko a shari'a, irin wancan kirarin da Bahaushe ke cewa harkar banza talaka zaɓen sarki. Ita shari'a bata ce talaka ya zaɓe ba. Ta mu ta musulunci ta yi constituting kwamiti na shura, yadda da ilimi da tunanin jama'a waɗanda su suka san ya kamata. In ka bar, ai mun ga tike tike is guided by wane ne dan uwana ne, akwai mutunci tsakanina da shi, addinin mu guda ne, menene namu guda ne. Akwai sentiment da ke guiding talaka wanda yake sometimes wannan sentiment din ba daidai ba ne. In ka bar shi, wallahi yana iya ma zaɓen tumun dare. Amma amfanin delegate is that idan da operators inda za su zaɓi delegate ɗin are honest to the system, suna da gaskiya, suka zaɓo mutanen da ya kamata su zama real delegates ɗin, representatives ɗin da ake tsammanin, kamar yadda ya ce mutumin ƙwarai wanda ake tsammanin tabbas ba zai je wa ƙasa ko jama'a shi cikin bala'i ba, to da magana wannan bata kawo ba. Amma tun da shugabannin ba na ƙwarai ba ne, suna zaɓo mutanen da suke son ka ce yi in yi, duk da yake kullum sukan waɗi. Mafi yawancin matsalar 'yan siyasa yanzu, kaga alhamdulillah wannan matsalar da muka kawo ta Borno, har ya zuwa yanzu ban ji an samu matsala, ban ji any reported matsala tsakanin tsohon gwamna da Zulum ba.
Babu.
Amma me ka sa na wasu wurare ake samun matsala? Kai kana tunanin bari in zaɓi wani sakare-sakare very loyalist ɗina ya zama gwamna, da ya hau giyan mulki ta haushi, kai zai fara cin bura uba. Shi yasa tun da kai ba don Allah kai ba, shi ma ya san kai ba don Allah kai ba, in ya zo dama kai zai fara harbi. To da zaɓen delegate, real delegates an ka ɗauko, ai wagga matsala kamar yadda barista ya ce ta delegate ya hito hili. Siyasa, Allah ya ji kanshi da rahama, su margayin Shehu Musa Yar'adua, ta SDP ita ta fara hito da shi. Domin a lokacin ana ganin SDP party kamar bai da ƙarfi nan wajejen. Suka shiga, wasu ma kila ko kuɗin ce na gidan shi bai da. Ina ganin Port Harcourt ne suka fara, Port Harcourt ne ko ina ne, kudu dai ne suka ji. Suka fara dawowa 70,000, 100,000, wasu suka dawo da shi for the first time nan delegate ya fara tsada. Domin waɗanda a cikin SDP ɗin nan mafi yawanci lokacin talakawa ne a nan gehen namu. Ba su da 1/10 na wannan kuɗi da suka je aka ba su. So ba maganar delegate za mu yi tunani ba. Ka cokan tsarin. Wani malami yana ce man matsalar da muke da ita Najeriya ita ce we have succeeded in producing area boys as our leaders, shi ne kuma muke tabbatar. Dole sai talaka da mu duk kowa shi koma ma Allah, mu roƙi Allah shi ba mu mafita, ya zama shugabannin nan Allah shi ɗora masu kishi na addini da son ci gaba, ya zama duk party structure ga baki ɗaya wanda za a zaɓa an tabbatar da mutumin ƙwarai ne aka zaɓa. Har muke kuka muna jin zafi Zulum ya ce bai an san mataimakin shugaban ƙasa, don muna ganin adalcin da ya yi.
Saboda in laja Najeriya za mu same shi haka, kila muna ganin za mu iya cewa alhamdulillah. To amma tun da mun yi zaɓen tumun dare, ɗan ƙwaro na ce, ya za ka yi tsammanin ka shuka masara ka ce kana son ka samu shinkafa? Ai daga tsarin na shugabancin ne wanda ya producing delegate ɗin shi an wrong. Dama wrong ya ɗauka, don bai ɗauka mutumin arziki, don ya san ba zai yi daidai da shi ba. So ni ina da tunanin tsarin ga baki ɗaya ba delegate ba ce matsala ce. Instrument da ga baki ɗaya wannan na siyasar, to shi ya kamata a yi tunanin yaya za a yi a yi gyara. Talaka, kamar yadda honorable ya ce, in as much as yau za a ce yau Sama'ila cikin gidanmu kila in ban ba da kuɗi ba, wani na iya zuwa waje ya kasan. I like wani inyamuri da ake tambaya cikin na PDP cewa gashi har ƴan uwan shi ba su zaɓe shi ba, inyamuran ba su zaɓe shi ba, ƙuri'a guda kawai ya samu. Ya ce to ka san matsalar ɗan adam, wani in ya ga kuɗi to sai ya mance sunan uban shi. That was what the sentence da ya amfani shi. So tun da mutane ne zamani jama'a sun lalace, kuma shugabannin nan cikin lalatattun nan sun kai to ba wasu mala'iku ba ne aka sako daga sama. To sai kowa ya sa hannu.
To honorable, shi a tsari na siyasa tsakanin amfani da delegate da bari al'umma su yi zaɓi da su zaɓi ɗan takararsu da kansu kai tsaye, wane ya fi?
To, shi
Ka ji ma Allah Isma'ila da ya hidda mu ma ga context ɗin da mu muka kallon abu.
A ai context ɗin da ya hito yana da kyau, amma kuma ba wai 100% ba. Saboda in ba da misali biyu, akwai delegates ɗin da an ka ɗauka Sokoto, ni abokina ne ka takarar House of Reps. Kwana 4 ya ɓoye delegate, yana ci da su, yana sha da su.
Tashi hankali.
Ran da za a tahiya zaɓe, an ka sa motoci an haka su wurin zaɓe. Cikin delegate 100 da wani abu Wayanda ya ɓoye, guda 23 ɗaya sun ka zaɓe.
Wayanda ya ɓoye.
Shi ya ba su kuɗi, ya ba su abinci, ya yi komi.
Kuma ba su transport.
Amma da sun ka bari kuma ga ni abokina ne, ga cancanta wancan ya yi cancanta wallahi.
Wanda suka zaɓa.
Wanda sun ka zaɓa.
To.
So da shi ga dogaro ya kai shi yana da gwamna, yana da mi, yana da mi, yana da gadara da mi, aka zo aka samu wannan matsalar.
To.
Sannan akwai ɗan takarar gwamnan da ya ɓoye delegate. An ka ce ma gwamnan jihar wanda a shugaban jam'iyyar, shugaban siyasa, to babu delegate, ya ce suna awa ne ya kwashe, ya ce wa ƙyale su ci abinci. Sun hau kwana 4 sun kai dubul dubul, sai da sun kai to ya samu ƙuri'a 14.
Ga duk cewar da ya musu.
Gaba ɗaya duk delegate da cewar da musu da ɓoyin da ya musu kwana 4. Shi shugaban ta ya ce ku ba su su ci abinci. So kaga scenario biyu ne nan.
Ƙwarai ko.
Nan ya ɓoye su yana tunanin ya yi hikima, sun zaɓi wanda ya cancanta. Shi kuma can wanda aka takara ya ɓoye su, amma sun hito saboda shugaban siyasa ya ce a ba su, suna hito ya ce ga inda za a kuma sun kai can. So haka nan babban matsala ana iya samun magana shi ES na cewa za ka ga a yi in an kai producing, ni ma na wannan magana da ce a yi producing ɗin mutanen kirki su zama delegate. In an kai haka nan to an huta. Amma babban matsala yau a ce a yi ƙato bayan ƙato, talaka da ya haito ya ga wani, oh, ila ma abin nan gabar da tsakaninsu da mutumin kirki da gidansu da gidansu ta daɗe, sai an wanda ita ya ce bai zaɓi ne.
Kawai don wannan gaba.
Saboda kawai don wannan.
Ba don cancanta.
Ba don cancanta ba.
Gaskiya.
Sai haka tun da a kamar yadda Honorable ES ya faɗi, akwai tsari na addini, akwai kwamitin shura. Za ka ga su society ya hannun tama su yi zaɓe. Za ka ga in sarki ya rasu ba a cewa a yi zaɓen sarki,
Akwai
ko liman
akwai kingmakers.
Ƙwarai ko.
Za su zanna su diba su ga wanda ya cancanta, a kawo sunaye a diba a ga wanda ya kuma a zaɓi wanda cikin su wanda duk an ka ba gwargwado ana tunanin ya cancanta ya gada ya a ta mahanga. Na ganin cewa a kyautata duk da ba za a samu 100% effectiveness ga system irin namu na Najeriya. Kowane ma irin system a ce a samu 100% abin nan excellent performance. So a zaɓo mutanen kirki su zama delegates, su kuma su yi amfani da wannan amana da mutane sun ka ba su su zaɓi shugaba. Saboda yanzu in ka ce ka yi talaka ya zaɓi wanda zai wakilta ta directly, Sai an ta shambara hwasa kamin a yi conducting zaɓen. Yadda ma za a coordinating zaɓen wata lalura ce.
Subhanallah. Tunda mun gani 2019 da an kai nan abun kamar yaƙi.
Saboda yawan mutane.
Abun yaƙi ma ne.
Wallahi.
Kana ganin ƙiri-ƙiri mai mara mutunci ya ci mutuncin mai mutunci saboda ɗaya ga dama ta samu.
Ƙwarai ku.
Wani ba abin da ya haɗa ka da shi, haka ɗaya baƙin cikin kai kai don wata riga da Allah ya baka, sai amfani da wannan dama ya ce ai ga rana ta zo, ko layin da wani ya shiga ban shiga, ko da ko ba shi ka takarar ba. Su hakan ga abin da ya yi a yi tsari mai kyau na wurin hitar da wa'annan delegates, ko wace jam'iyya ta hitar da mutane na kirki. Mutane yanzu especially ma da yanzu delegate ɗin sun rage. In za a ba da mutum 10 aƙalla, abin da ka sa a samu matsala, wani bai samu ko kwabo ba, dole ya tayya an so wani abu.
Gaskiya an rage yawansu.
Sannan inda matsalar take, duk wanda annan za ka iske an anshi kusan kuɗin kowa. Da ma za ka riƙe ka anshi kuɗin Mr. A ka jefa mai ƙuri'a.
Kai in B da C ya zo ka ce kai haƙuri.
In B da C ya zo ka ce ku hankuri, amma na an ba Ƙur'ani kayan rantsuwa, na an ba Ƙur'ani kayan rantsuwa, na an ba Ƙur'ani kayan rantsuwa.
Mun ji an ce haƙura ne an baiwa.
Eh, sai ka rantse da Ƙur'ani sannan a tura ka da wanda zai tsaya bayan ka dan ya ga ina za ka jefa, amma duk bai hana ko a anshi na kowa. So kaga fraud din yayi yawa, rashin adalcin da rashin amana ta yi yawa, bannar ta yi yawa. Saboda haka in har jam'iyyu da shugabanni tunda sun san wannan tsarin ga yadda yake, to shi kuma ka sani ba radda mutum zai yarda kana shugaba ka saki mutanenka haka nan kamar awaki su tai su zaɓi wanda suke so, za a ce baka da control over ya abun nan. Za ka ga sai an tai an gama an sa kuɗin kowa, sai gwamnati ya ce ga wanda za a yi. Kowace jiha tana da control, remote control ɗinta.
Kenan matsalar dai tana dai ga shi.
Very few ne za ka ga sun hita sun tai sun yi dan sun anshi kuɗin ma sun yi abin da suka so. Saboda akwai wanda ni muna zanne yake gaya mana an ce su kawo delegate, shi ba wai a jawo ne kawai zai yi.
Ok, a jawon delegate.
Eh, ka gane, shi delegate ɗin duk wanda zai zaɓe ya ya zaɓa, babu ruwan shi.
Ana jawo akwai.
Eh.
Amma zai kai shi wurin wanda zai anso kuɗi, shi ga abin da za a bashi. In ka anso, in ka ga dama ka jiha mai, in ka ga dama ka jiha mai, shi ba ruwa ne. Amma dai zai kawo delegate da an tabbata delegate
Shi dai ga ya kawo ka an tabbatar delegate hake.
Za a jawo ne.
ne, da a jawo ne. To kaga abun layi layi ne.
To.
Saboda haka wannan tsari, shi tsari na delegate yana da nashi implication.
Subhanallah, shugabanci.
Wato irin abun ganin su Madina, ka kawo mutum cikin azumi ya ci abinci don kwaɗayin lada, za su sallame ka.
Eh.
Eh.
To shi wanga ɗan ajawon delegate.
Yes, eh. Da a jawon delegate ne. In ka kawo shi ya anshi abin da zai ansa ka bashi nashi.
Eh.
Duk abin da za ka yi, ko ka zaɓe ko ka zaɓe, shi ba ruwa ne.
Eh.
Shi dai yana da contact, yana iya kawo delegate. So kuma da haka ya tattara abubuwa ne, shi ma sai mi delegate kenan. Shi ba delegate ba amma sai mi delegate ne.
Ya zama assistant delegate.
Kuma kakkai mamaki zai samu abin da delegate bai samu ba.
So
A ƙwarai.
Tunda a jawo yake nan a bashi nan a bashi.
saboda haka
Ai shi kaga duk delegate sai ya sallame, sannan mai gidan mai takara ya sallame.
su ɗaya an kasa a zaɓe ka matsayin delegate, kada ka bi ta wani abun nan, ka tsaya kai abin da ya dace. In gwamna ya ce ku zaɓi wani, ku tsaya ku gani in cancanta ce, fine. In ma wani block ne za ku yi, ko religious ko tribal ne, ku tsaya ku yi nazari abin da ya kamata. In ma za ka yi forcing, ka yi focusing on abin da abu guda. Amma ba a zo a ta wannan abun na ƙazanta a ce sai an ɗauki mahaurata an ta an kame ka an shi kuɗi, sai an ɗauki karnuka an ta an bi ka, ai ba is embarrassing.
Wallahi tallahi. To ai irin so amma shi hujjar da bai ba wanda jiha mai ƙura ko guda, don haka yanzu ba wanda zai ce mai na zaɓe ka don zero vote ya samu.
Sannan kuma kayan rantsuwa da Ƙur'ani nan ka.
Don haka ya san gidan delegate sai bi su one by one da ka hito yan horauta 300 da karnuka su ya ce ka ba su, sai ka ba su an ƙirga sannan ya gaba. So ka
Ya yi daidai. Kuma kaga wannan abu zai rage wannan ta'addancin na an san kuɗaɗen mutane unlawfully ba tare da ka musu abin da ka anshi kuɗi ba, tunda ka san ana ya ɗauka mataki na anshi kuɗin. Akwai wani ɗan siyasan munan, ban su in faɗi sunan shi, ya ba da miliyan 45, duk da yake shi ba delegate ɗaya ba, shugabannin local government ya ba da aje a yi aiki.
party.
Da su haka kamin 12 an ka ce a faɗi kujera ta, ya ce a damai da kuɗi ne, ce ta kuɗi sun tafi.
Na lillahi.
An raba.
Saboda haka an ka tai kotu ana ta shari'a. To haka da yasa ina ganin har partial stroke ya samu.
Subhanallah.
Daga baya dai an kaɗan miƙe ana dai ta haɗu tashi ana lallaba. So kaga irin wannan in an san da in delegate ya san za a iya bin ta kowace irin hanya a anshe kuɗi in ya yi ba daidai ba.
Delegate a an shi kuɗi hannu ne.
To kaga wannan wani abu ne da zai sa ma mutane su ƙara shiga taitayinsu.
Na. To kuma a naka ra'ayi.
Na'am.
Eh, tambayar ka.
Eh to, da tsakanin amfani da delegate da bari al'umma su zaɓi ɗan takararsu da kansu, wane ya fi?
Na'am. To ni a nawa ra'ayi gaskiya a bar al'umma su zaɓi wanda Suka gani zai shi ne mafi alkhairi gare su, saboda mu mafi akasari siyasa da muke yi a nan ƙasar shine jam'iyya. Za a je delegate su zaɓo mana wanda ba shi bane alfanu ga al'umma, amma mutane saboda tunanin ba su iya barin wannan jam'iyyar, dole su yi shi. Amma inda za a yi la'akari da delegate sun zaɓo wanda bai da amfani, da haka ita jam'iyyar na bari a bata baya, bari a koma ma wata jam'iyya wadda ba a ma santa ba, tunda ta tsaye da ɗan takara mai kyau, a zaɓe shi. To gobe sauran jam'iyyun manya waɗanda suke ganin su ne masu faɗa a ji za su yi shakkun tsaye da duk wanda bai kamata ba. Ko da ko kuɗi ne za a bayar, za su tunanin cewa kuɗi ba zai yi amfani ba, tunda talakawa za su juya akala abin. To amma most abin da muke fama da shi shine muna ji muna gani delegate sun zaɓa mana rubabbu, amma talakawa da after wa'annan jam'iyyu.
Amma kuma ka dawo magana Alhaji Sama'ila.
Na'am.
Shi delegate ɗin ai ba haka ɗaya buga riga ce shi wa delegate bane.
Eh, su waɗannan shugabannin, ai waɗannan shugabannin su suka kawo shi, don haka nan dole ya yi biyayya ga abin da suke so.
Shi ma wani process ya kawo shi.
In most cases.
Dole ne za ka kawo ni ne ka ce ga abin da ni ka kawo ni, ka bani ci, ka bani sha, ka ce ga abin da kake so in ki, bayan na san da na ki, daga wannan rana mun rabu kenan. Ai kaga ba zai yiwu ba. To saboda haka nan tsarin inda zai kasance su talaka za su juya akalan abu, Da babu damuwa.
Da ba damuwa.
To amma mafi akasari mu nan yadda muke amfani da shi shine jam'iyyu, most especially mu nan jihar Zamfara, manyan jam'iyyun nan da su muke amfani. Akwai ƙananan jam'iyyu, akwai siyasu, za ka ga kamar irin siyasa ta Bauchi inda aka fito da irin Kano inda aka fito can. Za ka ga in jam'iyya ta yi maka abin da ba daidai ba, ka koma wata, za ka ga wannan jam'iyya tana ji tana gani da mulkinta za a juye ta. So inda za mu samu wannan damar mu ma nan harkar delegate ɗin nan ya dakata gaskiya, saboda muna cutuwa matuƙa. Delegate ba abin da suke yi sai instruction da suke ansa. Delegate yana da ra'ayin shi ba, ya san mai kyau, amma from the above za a ce mishi ga abin da muke so kai,
To.
ko ba ka da yadda za ka yi.
Wato kame ya kare, na son ɗaya wani ɗan Mu ma nan jihar Zamfara muna siyasa in an haga abin da ya cancanta a yi shi.
To, go ahead. Misali.
Because mun san lokacin da irin su Kabiru Marafa, Kabiru Marafa ya taɓa tsaya takara bai samu ba, inda yake komawa ta jam'iyya shigo APC ya samu tikiti.
Ya sa ANPP da.
ANPP.
ANPP, yes.
Gwamnati na mulki lokacin Mahmudu Aliyu Shinkahi, ANP, PDP ta faɗi, NPP ta kama, saboda wannan lokacin most of 'yan takarar da an kaza doka ɗora ne, ba su jama'a ke so ba. Saboda haka shi wanga tsari yana nan ko ina ana samun irin wannan juye hali. Akwai protest vote, ko ina ana iya samun su. Sannan ko yanzu ita siyasa sai dai su 'yan siyasa mu ta kira kowa ya tsaya a hitar da mutumin kirki, amma ba shi zuwa jam'iyya ta ni ta faɗi, ni ba yadda ba. In ba ya da kirki, in ya ci mu saita abin mu ya zama mutumin kirki. Eh.
To, comrade, ra'ayinka, are you in support of delegate?
Tsakanin amfani da delegate ko kuma a bari su mutane su yi zaɓe da kansu.
Watan zan ɗan taɓa maganar shi Haske da kuma
Go ahead.
Yanzu ya shammace ni cewa delegate da PDP mun bayar da kuɗi.
To.
To, hearsay ne, inda har yanzu ba wanda ba proof na cewa ba wani delegate da ya hito ce ga abin da an ka bashi.
A ni ban ce ko an ba ku kuɗi.
A'a.
Na dai ga kana buga zuwa ni ce delegates an ja kaya. Ai ba kai ba.
Ya ni ba delegate ba ne.
Ya to ka gani an dai ai haka magana ce.
Abu na biyu, mu bari mu ga yadda za ta kaya ran Asabar, Allah ya gwada mana.
Ran Atanin ko?
Ran Asabar ne.
Atanin ne nasu.
Atanin ne.
APC.
Six, seven.
Atanin zai kama.
Laraba ne ko?
To za mu tsaya mu ga yadda canjin dala zai tashi Abuja.
Atanin Talata. Ah, kana tunanin APC za su basuwa?
Gwamnati ce ba. Kuma gwamnatin ga ta corruption.
A tsaya to, wannan gwamnatin
A da yanzu ta gama magana ga kamar
Wannan gwamnatin ya Ka magana.
Bari za mu ba. We will come back to you ai.
Kila dai kana magana corruption, gwamnatin ku ta PDP da ta wuce.
Accountant general guda yanzu ana magana kusan 250 billion.
A wannan shi aka
To, yanzu na so
Tuhuma ce.
Tuhuma ce, kuma shi aka tuhuma ba gwamnati ba.
A yanzu dai ana a ja kaya kaya ta jawo haƙi.
Da kowa aka ja a biya.
Kamar zan koma ga magana. Wato na yadda da mutane su zaɓi delegate su mutane shugabanni.
Su zaɓi ɗan takara.
A can da ai muna jin wagga delegate, ana magana 10 delegate.
Zan maka misali, yanzu Gusau Local Government ward nawa gare mu?
Ward 11 ko? 11.
Ward 11. Kowace ward yanzu delegate din, delegation din ai wakilta ce. To ya kamata a ce mutane ne na wakilta. Yanzu zai ma misali, a ce Haske ya tsaya takara under PDP.
Wannan PDP.
A to dama ya gida ne.
To mu je, mu je.
Under APC kai da gidan
To, Haske ya tsaya under kowane party.
To mu je. To.
Kuma ya tsaya under kowane party. A ce misali dukkan su biyu suna takarar jam'iyya guda. Sai mutane su ce to tsakanin Haske da A hito a yi zaɓe.
Da Comrade.
Sun tsaya takarar gwamna.
Na gane.
Ka gane ko? Duk Zamfara sai a ce to kowace mazaɓa a ta yi zaɓe tsakanin takarar Haske da Comrade.
Da ta Comrade.
Misali, Gusau Local Government, Comrade ya ci ward bakwai. Kaga Haske ya faɗi. Anka Local Government, in ward 11 ne, Haske ya ci takwas, Comrade ya faɗi. So ko da za a hidda result ɗin, ka gane, ba sai an hutar da mutane da ba an hutar da mutane da delegate ko da wani zai imagine a ɗan takara. Kuma wannan shi zai nuna akalar general election.
Gaskiya ne.
Kaga dai na ɗaya an yi avoid ɗin corruption, dan baka iya zuwa kowa ka bashi kuɗi ranar wannan zaɓe kuma ranar general election ka ba da kuɗi.
Gaskiya akwai wahala.
Bai yiwa.
10, 10 so 11 so 14.
To ka gani yanzu na biyu.
Ka gane lissafin shi ranka ɗin?
Abu na biyu, idan aka ce delegate, ya kamata shi kan shi delegate ɗin ya zamanto kamar tenuwa.
Ba a ce permanently.
A'a, akwai wanda ai su in ba yanzu da an kai kuskure ma ba, akwai wanda tun 99 delegate. Da an ce
Duk wanda a statutory delegate duk shekara delegate ne.
An watsa.
Ka gani?
Saboda duk shekara kai member ne na House of Rep, duk shekara you are a delegate.
Yawa, da former senator, former wane ne, duk delegate.
Gaskiya.
To amma abu na biyu, idan aka ce to mutane su zaɓi wanda suka so, kamar yadda ni bayani.
Yanzu
Abu na biyu, demokaradiyya muka yi, kuma ita ma da game of number ce. Har yanzu dai mutanen nan sai an dawo ma talakawa. To delegation ɗin nan ya kamata a ce mutane talakawa su ka zaɓen wanda sun ka yadda ya zama delegate.
Ba gwamna ba ko wani babban ɗan siyasa a ƙaramar hukuma.
Ba gwamna A yanzu misali a ce gwamna ya ce ga delegate ne, mutane su ce ba naka muka so ba, ga wanda muka so, saboda wanga ya naka amana. Gobe in gwamna zai zaɓi delegate, mutanen nan zai tambaya, ku bani wanda kun ka yadda ya zama delegate.
To ai dama constitutionally kowane delegate local government din shi aka zaɓe ne, zaɓen shi aka yi.
Amma su aka zaɓo shi?
Ba su aka zaɓe ne.
Su aka zaɓo shi?
Ai ka ce a bi ka'idar zaɓen.
A'a.
Ai zaɓen shi ake yi. Ai mutane ka taru su zaɓi wane da wane, mu shi muka so delegate din mu.
Abinda an nan
Har in ta kama a bi layi, a bi layi a hitar da delegate.
A yanzu wani taɓa ganin yadda an ka zaɓi delegate?
A to mu ai delegate da layi local government by local.
Dan yanzu da a ce Da ana zaɓen delegate da an yi campaign.
Bana.
Dan yadda
Gaskiya na zama delegate ba.
Wata shekara 4 ba?
After
A misali A misali
After 4 years ba.
Abin da yake nuhi yanzu.
Ai ba a yi tsammanin abun, ai sai da an ka tayi an haga tasirin abun. Ga next time in za a yi, za ka ce za a yi biɗi kamun kawa da zaɓe.
Yanzu haske abin da nake cewa, yanzu ba akwai delegate ɗin APC ba wanda za su taya GB su yi zaɓe? Wani gasar da an kai zaɓen su.
To kai kana Abuja.
A'a, ina
A Zamfara muka magana, wa'yan ganin national wanda za su jefa.
Zaɓen su
Ila za a ce an yi determining APC su ne delegate. In ka tahi an ka yanzu akwai wanda ka siyasa su ne za su ce ga wanda suka so.
Ai ba talakawa ne delegate.
In ka tahi gumi haka shi ko yana magana talaka a mazaɓa.
What I'm saying, that is the procedure.
That is the procedure.
And ya kamata a bi wannan ka'idar ta mutane su kawo delegate ɗinsu da kansu.
Amma kuma ba a
To amma ba a bi.
Maganar da yake yi kenan ai.
Amma ba
Abin da ya faɗi ba a bi. Shi yasa yanzu da an ce Gumi, yanzu zaka ji misali in ka tahi ga siyasar Gumi APC, sai a ce su Mai Buhu, su Bargaja su ne za su determine su wane ne za a ɗauko delegate. Hujjar su ai su ka siyasa. Kuma su za su iya kawo wanda zai yi abin da aka so. Misali in ka ɗauki Ƙaura, za a ce ma su Gabdo, su Odi, su Sahabiya'u su ne za su kawo delegate. Maimakon a ce a'a, ku tahi runhuwar Uban Dawaki a bilayi. In delegate 10 ne taman delegate, mutane su haɗu 'yan wannan ward su ce ga mutum 10.
Delegate, yawa.
Shi abin da nake son ka gane yanzu, abin da zai sa ka gano cewa delegate ɗin ga zaɓen su an kai, ai Adamu Aliyu kowa ya ga abin da faru da shi.
Shi point ɗin da ka ƙoƙarin making kenan.
Yanzu ya za a ce zaɓen ɗan takarar gwamna Kebbi, A ce an yi zaɓe primaries, ɗan takarar Adamu Aliyu ƙuri'a ko guda bai samu ba, zero vote. In za a tsaya adalci, zero vote.
A ce ko mutanen Aliero ba su zaɓe ba.
A'a, ba kai ko. Abin da ya ce gwamna ya rufe ɗaki ya rubuta mutanen da ya kaso. Su sun kai zaɓe. Yanzu abin da Adamu Aliero an kai mishi a Kebbi, ai kaga ya nuna cewa ba talakawa ka zaɓe ba. Tunda inda a talakawa ka zaɓen delegate, dole a zaɓen mu Adamu Aliero shi. Wanda su Adamu Aliero Ko da na gwamnati zai ci.
Ko da ko na gwamnati zai ci. Dole ya zama to shi ma
Amma kaga abin gani da aka ci an rufe ɗaki da kura. An rufe ɗaki da kura da sanda gwamna ya rufe ɗaki da Adamu Aliero, Adamu Aliero bai cikin duhu an ka bashi. Ko da an ka hidda list na delegate, shi bai ma san kowa an ka samu na local government ɗin shi.
Ka ɗauki ƙorafin da Tumbido yanzu zaɓen nan da su Haske sun kai a Marubun Gudu. Ai Tumbido yana magana ya ce ai kamin ranar election sun canza list na riga ya kai su biyar. Kai ko da ku an ka kwaso su da Common Hotel a zargin da ya yi aka kawo su Benue, ya ce shi ba ma wanda ya sani. Sai gashi ana kiran Muhammadu wani, wani na ansa, 'yan mazaɓa na cewa ba shi ba ne.
To kaga kenan magana ta an dawo bisa kan magana.
Shi Tumbido in kana nan duk ya mance mutanen shi tunda yana Abuja bai
Ƙwarai ku. To maybe in muka dawo dai.
Wai mutum na Abuja da dawo.
To mu je da ke.
Ya mance jama'a.
Ka ji dai dan PDP inda ya tuma.
Ni still dai ina bisa wancan ra'ayi.
Na me?
Wato idan har ana tunanin jama'a, ba ni cikin waɗanda suke da sha'awar jama'a su yi zaɓe.
To ba siyasa.
Don a'a, Alhaji, duk inda ake zaɓe yanzu ba demokradiyya muke tunani ba. Mu dawo demokradiyya. Ita wagga sakarar demokradiyya ina muka aro ta?
America.
An Allah shi ma albarka. America muka aro ta. Da aka ce talakawa su yi zaɓe. Wa sun ka zaɓo? A Sodata Trump sun ka zaɓo. Duk wani wanda majority na duk wani mai hankali wanda ya san mutuncin jama'a da tsari na duniya, yana tunanin tsari na duniya ya tafi daidai, ya yarda cewa Trump bai da hankali. Ba shugaba ba ne na ƙwarai. Now, ba ka barin
Hillary Clinton a lokacin.
Majority na jahilai ka ce su za su zaɓe. Ko da kwamarar ke cewa in aka bar general election babu corruption, ban sani ba, kamar kila zargin Haske zai shiga. Cewa ko yana Abuja ne. Shin ya manta da 'yan kwamitin runwa masu list na masu zaɓe kowace runwa waɗanda suke bin mata da jama'a gidaje ana ba da 500 500, ₦1,000 individual voter? Ya manci a Zamfara akwai individual voters ma a runwa masu sa ganye cewa to shi ba a kai ƙarshe da shi ba, duk cikin parties ɗin nan wani ya zo ya bashi kuɗi sai su kai ƙarshe.
To duk abin da ake so a
So magana cewa babu corruption ko at the level of polling unit, to ina ganin is an understatement. Shi ya sani.
Amma abin da nake
Ina ganin baka fahimci
Wait, wata gwamnati, bari in dawo.
son ka gane.
Ai mun yi gwamnatin da for the first time as for more than ever before akwai polling unit ɗin da ta kashe mu miliyan 10, miliyan 20. Mun yi su a Zamfara. In mun san zahiri gaskiya. Kuma outcome ɗin gashi ne. So in ma har za ka yi tunanin shi yasa ai kamar na kawo wancan shi yasa musulunci bai yarda talaka ya zaɓe ba. Shura ya ce su yi zaɓe.
A to ai ba
Har yanzu yana ɗaya daga cikin bala'in da suka samu, Putin yake rebelling against them, kuma duniya gwargwadon hali ta ba Putin baya. Don me? Domin duk wani rashin adalci da ake kallon yau Putin ya yi a Ukraine, America ta yi worse than that a Iran da wasu ƙasashen duniya, kuma an yi shiru. Na shi democracy wannan, wai jama'a su ne ke zaɓe, waɗanne irin jama'a?
Ni ba abin da nake Ka gane?
Na abin da na ɗauka ni abin da na ɗauka dole in muna son gyara To in jama'at marigayi Aminu Kano ya yi wani statement da Madazi ke tambaya shi, mi kake sha'awar 'yan Najeriya su tuna ka?
Duk lokacin da aka ce in ka aro abu.
One of the statement is that I hate to see people who feel that they have no hope in life. I felt it is my duty to inject hope into them. Now, idan dai talakan gane yanzu wanga na zama, yanzu ba matsalar insecurity muke ba, kuma kowa ya yarda babu da wani bala'i yanzu Zamfara da ya wuce insecurity. Shin 100% in za mu yi adalci za mu ce laihin federal government ne ko laihin gwamna ne?
Lahin talakawa ne.
Har da talaka, a'a, ba wai lahin talaka 100% Amma Har talakawa na da laifi, domin akwai informant cikinmu.
Amma da laihi. Kuma yana da reasons. Mun yi laihi ai.
You understand what I mean? Akwai informant cikinmu. Akwai Bahaushe shi ke kai bindiga a kashe yan uwa ne ya koma ya yi jaje. To kaga yanzu wannan informer za ka ce ƙuri'a shi ce determining kana son ka zaɓo mutumin kirki. In jama'a na da ingantaccen ilimi da mutunci enough,
Ba laihi a bada
zan saki cewa ba laihi jama'an nan su zaɓi wanda ya kamata.
To amma yanzu
Amma point ina, point ina,
Ni kuma doctor,
Wato bare ya sauka, za mu Kakka damu, muna da tambayar da za ka iya shiga cikin
let me still establish this point. Abin da ya sa ne ta suka abu.
kamata su yi zaɓe.
Let me get this.
Yes.
Let me get this.
Su wane ne?
Now, yau suwa a banga, kullum ina ba da misali da su doctor.
Su wane ne
Muna ɗauka ne cewa yanzu misali student unionism. Ɗalibai duk suna student ne na ilimi, sun san abin da suke, suna da hankali. Amma ka je kowace university ka dibi tsarin siyasar ta da zaɓenta. In ka bincike shi sai ka ga wanga bala'i da muke fama da shi a tsarin matakin waɗanda muke kira jahilai, waɗancan a matakin na ilimi almost the same thing nasu.
Allah ya ba canji.
To in ko
Zaɓen SUG president kuɗi aka bai.
In ko haka ne, To Allah shi ma albarka.
Ƙasar ce a haka.
To yanzu
Ma yanzu da ake maganar delegate sun ci kuɗi, inda za ka fahimci ƙasa a haka, minahici kawai muke mu juna. What I will have loved, in ga INEC, in ga police, in ga SS.
Amma mun ga EFCC sun ta yi abun gan
Ai EFCC wannan political gimmicks ne kawai don a ce sun yi aiki.
EFCC Ba EFCC ba ce.
Aikin banza na. Ai da yau wani ɗan takara ne yau INEC ta ce tun da doka ta hana bayar da kuɗi, mun yi establishing ka bayar da kuɗi, mun yi disqualifying ɗinka.
Allah ya ba aiki.
Despite wanga huge amount, dukkan mu nan abunda muke da tambaba nawa an ka bayar.
Ƙwarai ku.
But ina sa ran duk wanda a zauren nan, including comrade, bai da tababa.
Ni ba comrade ba.
Ga comrade nan, wannan honorable ne.
To ina sa ran honorable shi kanshi a zuciyar shi zai faɗa mai gaskiya. Bai da tambabar kuɗi sun sha kashi a wancan zaɓe na delegates Na PDP.
Na PDP.
Ai mun ga ana ta dawo da mun ga ana ta dawo da kuɗi.
Dama na faɗi nace
To amma A ni na ga a social media an dawo da envelopes, ana ce kamar wanda
Ba wanda ya gani.
Ana recovery.
kace Ana cewa to mu kaza, saboda haka ba mu ba ka har abada. This is what they are saying. Amma shin security agencies Nana, shin sun yi aikin su?
Yes, a
Wani ɗan takara aka soke.
Kano ga misalai nan da yawa.
Ai an bi su kamar yadda yanzu yake suspecting dollar terrorism.
Ga zaɓen su haske da ta
Gwamnati bata
Ga zaɓen su za ta tashi.
Ana nihin security agents ba su yi watching ɗin 'yan takarar nan ba, ba su dibi transactions a bankuna ba, ba su dibi transactions a tuwa ba, me aikin su? To kaga ya nuna kawai ana bin da ranar banza ce. Delegate is just an instrument.
Yallaɓai, ni magana
To bari mu tafi, ai ka san muna tambayoyi a tsakanin delegate da mai ba delegate kuɗi, wahi zama bala'i?
The entire system.
Muharar kai barista, wajen zaɓe, wajen taimakawa da ga lalacewar shugabanci. Shin delegate da ya ansa, ya an sato an bashi, ko shi wanda ya sata kawai ya gatekeeping ya san akwai makasar gami?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa both the giver and the receiver have the same sin in the sight of Allah.
To.
Da mai karɓa da mai bayarwa duk suna da laihinsu guda wurin Allah. Saboda haka da delegate din da ya anshi kuɗi da wanda ya bashi kuɗin dan dai iyan aiki wanda ba daidai ba, duk laihinsu guda ga Allah.
Eh, to yanzu amma in the context of ita demokradiyyar, wa ka hibile mai yanzu?
In the context of ita demokradiyya. Ni I blame both of them. I blame both of them.
To girman laihin kai kana ganin duka ɗaya ne?
Duk ɗaya ne. Saboda shi wanga in ba a bashi ba, ba zai ansa ba. Wanga in ba a in bai in bai in bai in bai inda bai bayar ba, ba za a samu matsala. Wanga inda bai ya kawo ya ce a'a, mu za mu zo mu yi taimaka al'umma aiki. Saboda muna son mu samu ƙasa mai kyau. Wato babban matsala Najeriya ce ba ta cikin zukatanmu.
Har dai wanga zamani.
Za ka ga mutum yana hayaki yana kunhon baki.
Gwada shi.
Da ya kai ga kujerar sai ka ji shiru.
Hankali sai. Hankali kama
Ko da za ka bincikawa ka bincika, za ka ga wasu abubuwa sun wuce wanda hankali bai ko ɗauka.
Sai ka ce shin wai shi ne baya wanda ke mazure yana hayaki yana comrade.
Comrade.
Saboda haka ita Najeriya mu haka Allah ya da ya kawo mana mafita.
Amin. Amin.
Honorable, honorable da sun ka honorable da kuɗaɗen mutane ba su lissafa.
To.
Comrade, comrade da sun ka comrade da kuɗaɗen mutane ba su lissafa.
Ƙwarai.
Subhanallah.
Sai ka ga mutum yana kuka yana hawaye wai shi malami ne yana faɗa da gwamnati yana mi yau da ya shiga cabinet sai ka ji mui.
Kuna da su.
Kowa na da su.
Saboda haka ba inda babu su. Amma can sun yawa.
Ina?
China.
PDP.
To kai da kawai mu je kuma wanne
To A wannan tambayar gaskiya har yanzu zan dawo ma delegate ya fi fitina.
Kai a ra'ayinka.
A ra'ayina. Ah, delegate ka amsa kuɗi, an baka kuɗi, amma kai abin da ya dace.
Kawai NNPP ma an samu haka nan. An ba delegate kuɗi sun ka ce ya riƙe kuɗin shi za su yi abin da ya kamata, kuma ko da shi ne ya cancanta zai gani. Kuma sun kai zaɓen.
Wallahi ina gama yanzu kaga ai akwai 'yan takarkarin da suka ce ba su iya ba da kuɗinsu, amma in delegate sun ga sun cancanci su zaɓe su, to su zaɓe su.
Cancantar su.
An yi da Shehu Sani a Kaduna. Kwamar Shehu Sani ya fito ya declaring cewa
Alƙawari zai bayar Alƙawalin shi shine sai an ƙara zaɓe zai.
A shi
A'a, bai yi alƙawari ba.
Saurari ka ji bayanin, an saurari ka ji bayanin shi.
Ina zuwa
Ya ce ya ruɗe domin ƙuri'a biyu ce ko uku ya ce.
Biyu an ka zaɓe.
Biyu, amma sama ga mutum 300 sun kira shi sun ce su suka je
To, ai ina so in sanar da kai cewa tashin farko abin da ya faɗa musu before the primaries ya rubuta
A handle nashi.
Na Twitter.
a handle ɗin shi na Twitter cewa in sun ga ya cancanta su zaɓe shi, to zaɓe shi, amma bai iya ba da kuɗi.
Haka yi.
Sannan mutum na biyu akwai Dr. Datti Baba Ahmad.
Datti Baba.
Shi ma ya yi withdrawing takara saboda me ya ce ya fahimci cewa gaba ɗaya harkar delegates ɗin nan to kuɗi suke buƙata, shi ko bai iya ɗaukan kuɗi ya bayar. Don haka nan ba zai ma ɓata ma kanshi lokaci.
Ya zanna gida ya kallon
So, saboda haka nan
Ai bai samu ƙuri'a
ai mun sani cewa in wani ya baka kuɗi ka yi abin da bai dace ba, a matsayin ka ne mai hankali wanda aka ɗauko ka wakilci al'umma, kai ka san wannan kuɗin da aka baka, wanda ya baka kuɗi ai bai cancanci kai mai abin da ya baka kuɗi kai ba.
Ai bai ma yi ba jayi wa.
Ka ansa kuɗi, ai ba matsa mai kai ya baka kuɗi ba, ansa kuɗinka amma ka yi
To in an ka je da mahara kuma an shi kuɗin.
A'a, to na dai yi na zaɓi wanda nake so, zan baka kuɗinka, amma shi wanda na zaɓa za ka ji wanda na zaɓa wanda na zaɓa kuma shi ya san ni na bi abin da ya dace.
Ya yi gara kada saboda in ka ansa za a zo da
Da haka nan gobe wani zai ji tsoron tinkara ta da kuɗi don ya san cewa kuɗin nan ba za su yi amfani ba.
Shi yasa manzon Allah ya gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ansa da wanda ya bayar duk sun yi kuskure. Ka bar shi da kuɗin shi. Ba a zo ma da mahorauta don ya san baka ansa ba. Ko gidanka ba a zuwa. In dai har da gaske ƙasan muka nuhi mu gyara.
Gaskiya. To.
Eh, lokacin da ana mulkin soja ai kaga Supreme Council gare su. Ba majalisa. Yanzu kuma demokradiyya muke. Idan ka cire talaka to ba demokradiyya.
Babu shi.
Duk abin da zai hana a yi involvement ɗin talaka ga wanga tsari da ake ciki na demokradiyya, to ba demokradiyya gaba. Gara mu koma inda communist, inda ya ga irin China communist ne, shi irin tsarin da ya ka magana a kai.
Koma mulkin soja.
Ai kaga China mutane ne ka zauna su zaɓi shugaba. Kamar shura da yake magana tasu suna da ita wanda su ka zauna su zaɓi shugaban ƙasar China. Ina ga mutum 5,000 ne ko 500, na mace figure ɗin. Duk yawan China Mutum biliyan 1 da wani abu, wannan figure ɗin ce ita ka ɗauka suka zaɓi.
Biliyan.
Don ba ka yiwuwa ka ce mutum biliyan guda ya tuya zaɓe.
Yawwa. To amma munan demokradiyya muke. Don haka duk abin da zai sa a ce talaka da aka cewa bi da hankali bi, ai kowa ya san mai so ne kuma kowa ya san mai cutar da shi.
Za mu zo gare ka bare
Ko mahaukaci Bahaushe ya ce, ko mahaukaci ya san mai kyautata ba.
Ko dabba wannan.
To yanzu idan aka ce a cire talaka ba demokradiyya ake ba. Don haka har yanzu delegate shi ya yi matsala tsakani ne. Ina so in dawo ga tambayar ka.
Tsakani da mai baiwa da
Da mai bayarwa. Yanzu zan yi takara, na tara delegate, na ce musu zan ba ku miliyan 10 10. Sun ce ban miliyan 10 10 ɗinka shekarar ka 4 ba su da umarni, ba mu san umarnin su ba. Kuma su a delegate ɗin. An ta wurin zaɓe sun kada ni. Ba su ansa ba. Ba Bahaushe yana cewa ban ci ƙashi ba.
Ba
Ba
Ba a matsoka. Wannan ma ya tara delegate, zan ba ku miliyan kaza, ba musu ba kuɗinka. Wakilcin da mun ka tura ka shekara 4. Tunda demokradiyya muke duk bayan shekara 4 ana zaɓe. Ba sai ka ba da kuɗi ba.
Yanzu Zulum da abokin mu ka magana. Kana ganin ranar zaɓe Zulum zai ba da kuɗi?
A bai ba da kuɗi.
Ba zai ba da kuɗi ba. Saboda mi ya yi abin da ya kamata. Amma da kaga shugaba na neman delegate ya ba shi kuɗi ranar zaɓe ya ba talaka kuɗi, ya san bai yi abin da ya kamata ba. Don haka delegate a nan tsakanin mai bayawa da mai ansa ya hile. Ai in baka ansa ba, ba yadda za a tuhuma da karnukan farauta.
Ƙofar gidanka.
Kana gidanka za a wucewa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma shi ya hango ka kau da kai ne zai. Abin da zai tunani wancan dan iskan bai anshi kuɗin.
Bai anshi kuɗi na ba.
Da haka ba sai an tafi gidanka ba.
Kuma wallahi ma har sai kun gaisa ce ba sannu delegate. Sannu delegate. Saboda ya san.
Da haka a nan delegate ya hile. Inda muna karantar da 'yan siyasa darasi, in baka yi abin ƙwarai ba shekara 4 ta nuna ranar delegate da ranar zaɓe da talakawa da delegate kowa ya nuna cewa wakilcinka in kansila kake wakilcin ka bai ba, in dan majalisa kake wakilcin, in gwamna kake, in shugaban ƙasa kake.
Bai yi ba.
Ita ga siyasa ba tsari ga yanzu duniya wanda ya hita na hidda mutane dan abin da annan kama mu matsalar da an ka samu 1999 da an ka zo siyasa sai an ka bar ta koma ga mutanen banza. Don haka an satta gare su yanzu ba ƙaramin jidali wani za a yi. Da a ce mutanen kirki na anshe ta, a su Sardauna mai sun kai. Yanzu akwai wani shugaban ƙasa da muke da shi arewacin Najeriya wanda ya aikin da Sardauna yi ba siyasa yi ba, ba zaɓen su aka yi ba. Alhaji Shehu Shagari ba siyasa kan giwa. Sokoto har yanzu in kai project ɗin da duk da za ka yi Sokoto za a kara maka ba kai Shehu Kangiwa aiki ba. Saboda legacy ɗin da ya bari. Kuma siyasa ce, is democracy. Ka gane? So in an ka ce mutanen kirki ba su cikin tsari za a yi ta wahala. Kuma har yanzu abin da ka kawo mana bara gurbi delegate ɗin su ne. Amma yanzu siyasa in ta koma hannun mutanen kirki, yanzu irin Zulum kana ganin shi in zai taya ce amanan mutanen Borno zai ya kawo musu mutumin banza?
Bai yiwa.
Bai bar legacy ba.
Ya bari.
Yanzu za a waye gari Borno State in ba mutumin kirki kake ba kamar ai tuwa takara. Kowace iri kuma. Saboda an gyara tsarin. Tun da shi wanda ya kawo shi dan ya tabbatar da mutumin kirki ne aza shi.
Ya ma yadda ya yi shi.
Ya yadda ya yi shi.
Shi ma yanzu in zai tafi amana ce ya tsaya Wanda ya yi shi kaga an gyara tsarin.
Zai ƙoƙari kila ya kawo wanda ya shi.
To yanzu talakawa ya yanka ce muku ga Zulum ga wani, wa za su zaɓa? Mutumin kirki. Da haka ita siyasa ita wanga tsari na demokradiyya shi ka ta tankaɗe da rairaya. In ba mutumin kirki kake ba, a yi watsi da kai, a aza mutumin kirki.
To, ranka yadda, kamar kana son ka
To, eh, wato A'a, wallahi bai canza min tunani ba.
ko ya canza maka tunani? To.
Dan zan yi amfani da duk waɗannan da ya kawo. Sardauna Allah ya ji kanshi da rahama. Of course kamar yadda ya faɗi babu shugaba kamar shi. Ni ɗalibin tarihi a Gusau nan Sardauna ya kamfe. Ya ce wallahi jama'a Gusau ina son ku. Na san akwai matsaloli, amma wallahi akwai abubuwan da muka taushe in ba irin mu a arewa, arewa za ta wahala. Amma wallahi a lokacin da Sardauna ya bari 100% an yi free and fair election da NPC ta faɗi ne wuta ci.
A Gusau.
Ko a wancan lokaci NPC ta yi molding the opinion of the election. Saboda su Sardauna suna da purpose. Inda an bar talaka NEPU za ta ci. Kuma ya san problem ɗin da in aka zo da divided vote. Now, of course, ko Zulum da muke ba da example, let's even use the Zulum.
To.
Zulum abin da ya faɗa ma 'yan Najeriya na ji muryar shi direct ba wani ya kotu. Dalilin da ya sa ya ƙi tahiya, ya ƙi receiving offer ta zama vice president for two reasons ya faɗa. One, ya hi ƙaunar Borno, yana son sai ya establish ɗin yana da mission for Two, bai san wanda zai bari. Meaning har yanzu Zulum is looking for the right person bai gani ba. Ni na yi aiki Borno. Wallahi na tausaya ma Zulum. In kaga level of corruption in the Ministry of Education that is still going on now, despite the leadership is good. Now, accepted. Of course, democracy za a ga spill over effect kamar yadda Haske ya magana, wata rana ana samun inda na kware suke da bara gurbi, amma ko da honorable zai yadda Ko kuma ba zai yadda. Dole mu yadda cewa wanga tsari na democracy is a total failure.
To wannan ya kamata a yi.
Why? Because it was har yanzu wato ba iccen muke kallo ba, reshen muke kallo.
To in ba demokuraɗiyya ba, mulkin soja za mu koma.
Yanzu muna magana da delegate da delegate da delegate da wanda ya bashi wahilai.
Bari ya sauka sai a mai magana.
Already ka miƙa ma delegate tun harko ita siyasar. Yanzu mu je APC ka mu dawo PDP. Ta ce ɗan takara sai ya ba da miliyan 100. An yi calculating albashin shugaban ƙasa
Ƙwarai ku, na shekara 4.
na shekara 4.
Miliyan 64.
Ba su kai miliyan 100 nan ba.
64.
Now, tun nan kai ka san ba gaskiya kake nema a yi ba. Baka cewa albashi na shekara 4 miliyan 60 da wani abu za a ansa. Amma in kai miliyan 100 ina neman miliyan 60 da wani abu.
Babu reasoning.
A shekara 4.
Mun san ƙarya muke makan. Tsari ne bisa yaudarar juna. Talaka shi ma yana yaudarar mai iko. Mai iko na yaudarar talaka. Duk an koma ana yaudarar juna. Don ba mai son majority ba sa son a faɗa musu gaskiya. Shi mulki ba ya yi ma jama'a abin da ya kamata ba, abin da suke so ba. A'a, mulki ya yi ma jama'a abin da ya kamata. Wata rana mai mulki na iya cewa ai kaza, jama'a su yi protest. In yana da ihlasi yayi, sai daga baya za su gane amfanin shi. Nan zauren mun kawo sulhun Hudaybiya. Manyan manyan manzo sallah, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ba su ji daɗin sulhun Hudaybiya ba. Amma da manzo ya tsaya ya nuna musu, ɗan ƙaramin lokaci suka ga amfanin shi. So duka jama'an ne, yaya za a yi mu gyaru? Yaya za a yi mu koma ma Allah? Duk system ɗin da ka ɗauko, however beautiful it is, ai mun ga tsarin shari'a. Zamfara has attempted. Shin shari'a ce ta failing ko operators ɗin shari'a suka failing?
A operators dai, shari'a ai tana nan
Operators.
Operators na so duk tsarin da za ka ɗauko a duniya.
ita. Dama ita wannan shari'a political shari'a ce an dai.
Now, duk, no, duk ma tsarin da za ka ɗauko, ai kowanne tsarin mulkin gwargwadon hali za ka iya cewa kila akwai wuraren da tunanin adalci yake. Amma ana adalcin at the majority side ba yi.
Ba
Ba yi.
So ai shi ne ake duk barayi ne aka zo aka ce ma in zaɓi guda. Ina neman wane ne mai sauƙi sauƙin zama ɓarawo, wane
Sai ka zaɓi mai dama dama. Sai ka zaɓi mai dama dama.
Sai ka zaɓi wanda bai da bindiga.
ne mai sauƙi sauƙin zama ɓarawo.
Da yanzu
To ka ji ka zaɓi mara bindiga.
So in zaɓi mai gora kawai.
ina tare da kai ana Hassan. Yanzu da mai AK da mai wuka wanne ya sauƙi?
A me wuka ya suke.
Maybe mai wuƙa zai haɗu.
Sai ka zaɓa.
So kaga kenan, amma dai I'm not, dukkan mun yadda we are not heading to the perfect destination.
Gaskiya.
Amma yanzu ni abin da nake son yi,
So magana gyaran da za mu yi.
in ba
Ranka ɗin.
Ni wane ai ni ai
demokradiyya ba, wani system kake gani a daidai da Najeriya?
Kai, a'a, wato abin da
demokradiyya ma manta da ita.
Ba a manta da ita cikin ta muke.
ke faruwa, worst democracy is better than the best military rule.
Ƙwarai da gaske.
To ni to amma
Amma dai wannan opinion ne.
Ba opinion
a
Opinion ne.
ba ne, ka tsaya ka auna ka gani.
barista yau da ka ce worst democracy is
Eh? Mm.
Kamar irin wanda muke cikin.
better kamar wanda muke cikin yanzu.
Yes.
A wanga bai kai wasu.
A bai kai wasu ba?
To a mu ɗauki yanzu da ana
Zamanin ga na APC an kusa wuce wasu.
haske haske ba ni worst military regime in Nigeria
To, to, mu je mu je.
Lokacin Abacha.
lokacin Abacha. To wallahi yau in ka ce matalakan Najeriya da lokacin mulkin Abacha ya dawo da wanga mulki ya dawo, majority za su ce mulkin Abacha ya dawo.
Ai,
Na matsalar wannan shi military inda yake da sauƙi, barayin suke da sauƙi don barayin ba su da yawa. Ita ko matsalar demokradiyya, barayin overhead cost ɗin ta yayi yawa. In a country da muke magana almost mono economy, kuɗin fetur ne kashi 75% aka dogara gare shi. In ka dibi kuɗin da suke zuwa wajen salaries, Da allowances. Yanzu misali, I'm sorry to give this example. Waye? Nawa ake magana? An ce ta yi tsada, ko ni ina cikin wanda suka ce ta yi tsada. Almost a billion naira. Amma cost of government house 4 billion.
Bashi
Kuma we are justifying that and we are against this. Don Allah mu sake tunani a demokradiyya.
Rashin shugabanci na ƙwarai.
To, je tambayar ka ta ƙarshe.
To, honorable, tsakanin delegate da talaka wanda ke karɓar naira 1,000 ko 2,000 ya yi zaɓe, wani ya fi illa?
Shi kuma.
To, shi da ai ka ji bambancin
To.
Tsakanin delegate da talaka.
da mai ansar 1,000.
Tunda shi an riga an zaɓo mai makasi, yanzu kaga PDP ta ba misali, PDP ta ba da kuɗi ta anso.
Tsaya ka ji.
Wai ta yi producing daɗa ruɓaɓɓe ne, lalatacce ne, shi dai talaka an ce mai ga wannan.
Amma a kan
APC misali shine nace APC ta ba da kuɗi ta kawo, kuma maybe dukkaninsu kamar yadda kace duk barayi ne, ga mai bindiga ga mai wuƙa.
Yawwa.
So sai an ka zo ga level ɗin talaka shi kuma wanda bai kai matsayin delegate ba, bai iya satuwa ya ba delegate, amma shi yanzu makasar gami shi zai determine. Sai an ka zo shi ko haccin kawa da wake aka da humai a kawo mai wurin jihar ƙuri'a da sabulu ne da naira ta 1,000 da atamfa.
Zaɓe.
To wai zama musiba tsakanin shi da delegate shi.
Shi wanga na receiving end bawan Allah ne.
Ƙaramin ɓarawo ne.
Saboda an kawo maka ishin ka da wake don an san akwai lalura ta daɗewa kana bisa layi.
To.
Saboda ga ai ba bala'i irin delegate. Tun farko shi yayyo bala'in. Shi wanga an ce yayo kashi 60.
To amma ba mu iya canza decision ɗinsu a polling unit.
Tsaya haka ji, tsaya haka ji. An riga an yi kashi 60.
Kar ka canza mai magana.
Okay.
An riga an kawo ɗan takara biya a yi substituting ɗin shi.
To.
Kaji? An ce delegate yayo kashi 60. Kai 40 za ka yi.
Haka ne.
To ina in ma baka te ba 60 an riga an ci. It's a pass.
To,
Saboda haka shi delegate,
To kaji wani political last question muke ai.
Okay.
Last question ne.
delegate shi bai da
Dan kai malam shi ke gida
Okay, last question muke.
ɗan uwa.
Za mu yi round ne kawai sai.
Duk ɓannar da za ka yi ga tabbatar da wanda bai cancanta ba, delegate ya riga ya gama ma kowa aiki.
Don haka ko ka anshi sabulun ka ko ka ansa.
Ko kaka ansa aikin banza ne, delegate ya kawo ɗan takarar nan ba an wuce lokacin canji, ba a cewa tunda sun kawo Mr. B mu ba mu yarda da Mr. B ba, a ɗauko mana Mr. A da bai cikin tsarin da delegate ya kawo kai shi.
In ma ka ƙi su koma su je ƙuri'a su kawai a ƙirga.
So saboda hakan ga ba shari irin delegate.
Mu je comrade.
So
to ni gaskiya nan mun sake shan babban.
To.
Don gaskiya ni gare ni talaka ya fi ɓanna. Saboda delegate mutum nawa ne delegate?
Yawwa.
To.
Su kuma masu kada ƙuri'a nan mutum nawa ne?
Maganar gaskiya. Tunda yanzu delegate ɗin da ka zaɓen shugaban ƙasa da ya less than 200.
In ka zo yanzu ni yanzu nan
Yawwa.
Mutum miliyan 12 ka zaɓen shugaban ƙasa.
na zo, yanzu na zo na bi layi,
Misali.
Mutum miliyan 20 da wani abu.
To, eh, 20 da wani.
na bi layi wurin mutum 500 a rumfa ɗaya. Delegate bai kai 500 a duk yadda za a yi abun nan in ba na shugaban ƙasa ba. Misali, na mutum 500 sun bi layi don su zaɓa. In delegate ya zo maka wanda bai da kyau, ka rabu da wannan ka je ka zaɓi wani, tunda ba mutum ɗaya ba ne, ba jam'iyya ɗaya ba ce ko jam'iyya biyu, wanda za a ce jam'iyyu 18 muke da su a ƙasar nan. Kuma mafi aka za ka samu ko zaɓe in yanzu za ka ga ɗan majalisar jiha akwai akalla kamar mutum biyar ko shida wasu jam'iyya wasu abun nan za suna takara. To daga nan kai talaka sai ka duba a gani wannan da delegate da yawo maka wannan ɓannat, ƙyale shi da kayan shi, je ka zaɓi wani wanda yake wata jam'iyya a gani.
Yawwa.
Gobe da shi wancan mai ɓannat da delegate ɗin za su shiga cikin yanayi mai kyau.
Hankalin kansu.
Yes.
Gaskiya.
Ni shine kawai opinion ɗina.
To.
Tsakanin talaka da delegate.
Watan da tsakanin voter da delegate
Eh.
Eh, da delegate.
wata ɓanna.
Wahi ɓanna.
Ni ba na so ina hita out of context na tambaya. Har yanzu ina kan magana ta a nan ma muna tare da comrade.
To.
Wanga bayani da ni yau ɗazu wanda haske ya hau cewa delegate ya yo kashi 60 na ɓanna. Shi mai jefa ƙuri'a 40 ɗaya zai yi. Amma kamar yadda comrade ya ce kuma ni ma na ce, talaka na iya canza tsarin delegate.
Ƙwarai ko, shi fi komi sauƙi.
Yanzu an taho talaka, delegate sun zaɓo ɗan siyasa na party wanda bai da kyau. Kamar yadda na ce da ɓarawo mai AK gara mai wuƙa. Eh, a gaskiya ne ai.
Eh, so haka ne.
Accepted, accepted.
Yawwa, yanzu an taho misali ɗan majalisa ta Gusau ta ɗai. Delegate sun zaɓo na wanga party A sun zaɓo bara gurbi. Sai mutanen gari su taru su kada shi ranar zaɓe. In ya faɗi zaɓe an kai announcement wancan wanda aka ga shi wanga ɓarawo ne mai AK.
Ya faɗi zaɓe, wancan ɓarawo mai wuƙa ya ci zaɓe. Gobe an yi haka, a hankali a hankali, da delegate da mai ba da kuɗin delegate za su gane cewa ko sun yi aikin su aikin banza ne.
Aikin banza ne. Shi ne kawai.
Ranar hisabi, ranar tone-tone, ranar zaɓe.
Ranar an gama da su.
Yawa, daga ranar da ɓannar da delegate ya yi da shi wanda ya ce wancan da ya bayar duk aikin banza ne, voters sun kada shi. Sannan abu na biyu, ni abun da na sani ga demokaradiyya, ba wanda bai iya faɗuwa zaɓe. No matter how powerful you are.
Sannan in kana wannan tunanin ma abun nan ne kawai.
A 2015 an nuna, munan 2011 an nuna, Kano sun nuna, 2019 an nuna.
A 2019 ma an juya gwamnati Zamfara.
Voter mai zaɓe shi at determining, shi at the final, shi a final determiner. Dan yau idan aka ce ma INEC misali an yi zaɓe, PDP na da ƙuri'a 700,000, APC na da ƙuri'a 200,000, ya za su canza figure?
To fa, ka ji wani misali haske ko?
Eh, ba su canzuwa ai. Ka gane ko?
Ai ka san sunan shi misali.
Ka gane, saboda mi shi jami'an tsaro da su talakawa, ai yanzu alhamdulillah wagga waya da ka gani ta yi simplifying ɗin komai.
Ok, misali to.
Sosai.
Da aka zaɓe sai an kwana 3 ko 4 ka ji result ɗin Gumi daga nan Gusau.
Ka ji labari ƙwarai da gaske.
Sai an kwana 3 ko 4 sannan ma za ka san wanda ya ci zaɓe.
Yanzu ko at polling unit.
Amma yanzu a polling unit. Da haka akwai zaɓen da ana iya juya shi.
Kana nan zaune za a farko maka da komai.
Akwai wallahi zaɓen da kai kanka in an ka ce ma ka juya shi. Kai ma wanda an ka zaɓa ɗaya an ka ce ma wa'an ga figures da a juya, za ka san cewa kai a juya gani in garin zai zaune gari ka.
Gaskiya.
A yanzu ba mun gani ba ana a tara a tara da wani ɗan majalisa da ya tai constituency ne.
Ƙwarai ku.
Mutane suna a tara a tara da shi da duwatsu da komi.
Ƙwarai da gaske yana gudu wallahi ƙwarai.
Saboda mi sun riga sun to shi yanzu wannan yana yadda ai declare ina ya ci zaɓe.
Subhanallah.
Tunda ya san an ka ce ya ci zaɓe gida ne an kai a banka mota. Ya za a ci tun ana magana kama taho ganin gida wai taho.
An kama ya
Mutane na faɗin ba mu yi. Da ƙyar ya sha kowa ya ga bidiyon nan a tara a tara da duwatsu da sanduna an bi shi. Ba
Ana bugun mota,
Kaduna.
wa zaɓe ba.
ana bugun mota.
Kaduna.
To, ranka daɗe.
To,
Tambaya Abdul ta ƙarshe.
Tsakanin talaka da delegate.
Da delegate.
To kamar da yadda barista ya ce, ita bisa ga shari'a kowa akwai haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora.
Ok, kayi alliance da shi?
Laihin wane bai zama hujja na in yi laifi, ko laihin wane bai zama hujja na nawa ya zama ƙarami.
Yawwa.
In duk parties sun tsayar, delegate sun tsayar muna da na banza, to haƙƙina ga shari'a in gano wani adda dama-dama. Na yi saboda Allah, na ƙara nawa aiki in ban Allah sa.
Abinda honorable da yake bayani a kai.
Amma matsalar da ke faruwa, kullum ni inda nake bambanta, ba ni da sha'awar mu dinga yaudarar kanmu. Zaɓen nan 'yan siyasa da ke nan da masu kallon siyasa da ke nan sun san average voter a mafi yawancin lokuta ba shi ke sa a ci zaɓe ba. Yanzu last zaɓe da muke son mu kawo misali kan shi. Akwai ward ga baki ɗaya, ba runwa ba, ward ga baki ɗaya, kai ba ward guda ba.
What?
I think about two or three wards a cikin makaranta abin na Magaji because of insecurity. Duk mutanen da a ward ɗin nan, in kai considering na je ƙuri'ar da ta hito end result na kaza aka samu, 'yan gudun hijirar da ke cikin makarantar nan ba su kai ɗaya bisa na biyar na result ɗin da an rubuce ba.
Meaning something has happened.
Meaning something has happened, kuma kowa nan ya san yana faruwa. Ga wuraren da babu yanzu wanga bari mu gani yanzu wanga insecurity da muke da shi. Za ka yi mamaki ka ga results ɗin da za a hito maka da su daga ƙauyukan da babu ma jama'a ciki, kuma a ce an je kuma an yi zaɓe. Kuma hukumar zaɓe za ta yi certify.
In Allah ya da za mu hana haka
Ai wannan karan ba zai yiwu ba.
To,
Wannan ba zai yiwu ba wannan
this time around.
Allah
karan.
Dan PDP mun san wanga yana cikin ajandar APC.
muna a'a a'a magana PDP da APC ba ni son mu kawo ta nan.
To fa.
Duk parties ɗin gaɗai suke. Individuals within PDP and APC Ko ina akwai na ƙwarai, ko ina akwai bara gurbi.
Wannan gaskiya ne.
Ba party ke produce mutumin ƙwarai ba. Dan yanzu shi kanshi honorable ya yadda Zulum wallahi mutumin ƙwarai ne. Ina shi ke?
Ai bai yi da
A APC.
Ba APC yake ba?
APC yake, APC yake, bai denying ba.
To, so kaga maganar ka ce party. Ni ina son talaka ya bayyana da su honorable, ya yi tunanin candidate.
Magana dai da ni yake nan.
Don parties ɗin ga ba ƙala rasulu ba ne ba. A'a, wasu 'yan adam ne, wasu wurare sun sa interest ɗinsu, ba interest ɗin talaka suka ce ba. Kamar yadda ka ce, in yau talaka na overturning wurin da ba a yi mai adalci ba, to da sai ka ga illa matsalar da talaka ya shiga cikin nike ya haifi. Yanzu ɗan takararmu ce ma ya bai da ko sisi.
Wannan ɗan takara.
Talakawa,
A misali ne ka ba da.
Okay.
talakawa akwai masu sarar icce da suka sai kati suka tura mai kuɗi.
Buhari kenan.
Ya zama shugaban ƙasa.
Eh.
Yau ga abin da ya matalaka. To shi yanzu ma in wani jahili gobe ya ce to a bashi kuɗin, ne amfanin shi shi kashe kuɗin neman mutumin kirki don ga wanga ya producing bai mai na ƙwarai ba.
Fortunate.
Me suke tunani? Sai dai ka ce mai to ya yi haƙuri, kowane aiki na da jarabawa don gobe a samu canji.
Sakamakon canji.
To, a cin akwai mai comment ko mu rufe?
Allah shi kawo mana canji.
Ai it's digest.
To, a madadin dukkanin bakinmu muna godiya da muka tattauna wannan maudu'i kuma muka samu ra'ayoya masu cin karo da juna, wanda dai manufa wannan shirin shine mai kallon wannan shirin ya fahimci ainihin tasirin delegate ga maganar zaɓe, kuma mu dubi hanyar da ya kamata mu bi domin magance wannan influence na delegate, domin mu samu a zaɓi shugabanni na kirki wanda za su kawo mana solution ga problems ɗin da muke fuskanta. A madadin dukkanin waɗanda suka halarci wannan shirin suka ba mu lokacinsu da abokin gabatarwa ta, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.